Yadda ake kira na a zauna lafiya da haɗin kai tsakanin musulmi da musulmi da kuma musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba, yadda ake kiran zaman lafiya. Tun dama dukkan su addinan babban aikinsu shine a zauna lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Dukkan addinan abin da suka yi yaƙi da shi shine a daina ta'addanci, a zauna lafiya. To alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba, taken zaman na yau an yi mai take da matsalar tsaro tare da maslahar shi. Ma'ana matsalar ta'addanci tare da abin da zai sa a samu maslaha, ma'ana abin da zai sa a zauna lafiya in Allah ya yarda. Akramakallah, in ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفيه.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
له صفات شبهته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يا رب يا من جده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا.
آمين.
لك الحمد والشكر المسرمد دائما.
آمين.
فلم يخش من يلجأ إليك توكلا.
آمين شيخ.
صلاة وتسليم على طه أحمد.
آمين.
وآله وأصحابه ومن كان مرسلا.
آمين.
اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
آمين شيخ.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
آمين.
رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني.
آمين.
يفقهوا قولي.
آمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
My dear brothers and sisters, today we are here with a special visitor. So you will join me together, inshallah, in when we welcoming the great Pastor Gabriel that came far away from Benue State for visiting us today, because he's a nice servant of God. So inshallah, before concluding this, inshallah, we'll give him the mic so that he will say some words to us that will benefit us, inshallah. So, ba tare da ɓata lokaci ba, mun ji abin da muka ji cewa maudu'inmu na yau ko taken maudu'inmu na yau shine magana ce a game da ta'addanci ko in ce fariyarsa, matsalar tsaro da kuma maslaharsa. Maudu'inmu shine maslahar tsaro da kuma maslahar matsala ta tsaro da kuma maslaharsa. Wannan shine maudu'in da aka bamu a yau wanda akan shi za mu tattauna insha Allah. To game da maudu'in da aka bamu yau, ba tare da ɓata lokaci ba, magana akan matsalar tsaro da kuma maslaharsa ba za mu san haka ba sai sanda muka shiga muka ji abun da ya zamo asali na ta'addanci. Idan muka ji tarihinsa, sannan za mu ji ya matsalolin suke, sannan har mu zo mu ji maslaha ta tsaro da abun da za a yi domin a magance sa.
Gaskiya ne shi.
Da farko shi ta'addanci da rashin tsaro al'amari ne wanda kusan kowa ya san abun da ke haddasa shi. Domin idan aka ce ta'addanci, mun ji cewa ta'addanci shine safkud dima wa zulm. Mutum ya dinga zubar da jinanan al'abriya waɗanda ba su aikata komai ba, ba su masa komai ba. Sannan da zalunci. Wannan al'amari shine al'amarin ta'addanci. To ya za a magance wannan al'amari? Muka ce sai mun ji tarihinsa. To da farko shi ta'addanci ya fara ne tun tsawon zamani mai nisa, tun zamanin Annabi Adam. Domin tsakanin Annabi Adam, ‘ya'yansa, ai akwai yaƙin da suka yi tsakaninsu. Akwai in ce faɗan da ya faru tsakaninsu. Dole sai da aka samu al'amarin ma kisa. Kaga me aka yi? Safkud dima ya fito. Abun da aka yi, me yasa aka zubar da jinin? Shin saboda wani haƙƙi ne wanda Allah ya ce idan mutum ya za masa wannan? A'a, wannan kawai zulman ne, don zalunci. Kaga wannan al'amari al'amari ne, al'amarin ta'addanci. To kada mu je can da nisa, mu dawo nan zamanin abun da ya faru wanda bai kai can nisa ba. Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kafin zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani lokaci kankani, an yi wasu manyan dauloli wanda mun ji su Alƙur'ani mai girma. Mun san daular Rum, wanda Allah subhanahu wataala na ce mana ghulibatir Rum. Mun ji wannan yaƙi da aka yi, wanda yaƙi ne tsakanin daular Rum da daular Faris. Wanda daular Faris da daular Rum wasu dauloli ne manya addinin Musulunci. Wanda wa'annan, ko in ce ba addinin Musulunci ba, amma dai a zamanin da ake yin Musulunci. To wa'annan dauloli su ba su yarda da addinin Musulunci ba, hasali ba su ma san da shi ba. To abin da wa'annan dauloli suke yi shi ne abun da ake ce ma ta'addi, abun da ake ce ma zulm wa safkud dima, da zubar da jini. Sai zamana shugabannin wa'annan dauloli ƙwara biyu, daga sanda aka samu wani wanda zai iya ba su cikas, sai su kashe shi. To sai zamana cewa idon mutane na kansu. Ya zamana ko me suka yi mutane sun sani. Sai suka ce idan za su yi haka ba za su taɓa ci gaba da zama shugabanni ba. Sai suka samar da wasu mutane da sunan addinin mutanen nan. Bayan wa'annan mutanen ba sa aikin da wa'annan mutanen suke bi a matsayin addininsu a Rum ɗin. Addinin da mutanen Rum suke yi ba Musulunci ba ne dama can, wani addini ne can na bautan gumaka. To wa'annan 'yan ta'addan da aka fito da su aka ƙirƙira domin kashe mutane da sunan addini ba sa ma kan addinin da mutanen garin suke yi. In ma suna da addini, addinin su ta'addanci ne, sai su zo daga sanda aka ba shugaba matsala, sai ya aika su cikin dare ya ce su ɓanna ga wanda suka so. Idan sun yi haka za a ce wannan shugaban ne? Ai ba za a ce ba, saboda ya ƙirƙira wasu wanda za su zamo a matsayinsa. Wanda kowa na gani ya san cewa dai shi ke da hannu akan haka. Wanda irin wannan al'amari dama shi ke faruwa a Najeriya. Domin mu mun san al'amarin Boko Haram da na kidnappers, mun dai san shanuwa ba za ta taɓa haifan bindiga ba. To kaga dole akwai inda suke samu da sauransu. Irin wannan dai shi ke faruwa a Najeriya. To su ma a lokacin duk wani gudunmawa za su musu domin su kau da wanda zai iya ba su matsala. To bayan an wuce wannan zamanin an gangaro Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin abubuwan da yake mutane da'awa a kai shine a bar zubar da jinaye. Ya zamo akwai himayatul anfus, akwai kiyaye rayuka ga barin yin ta'addi da ta'addanci a kanta. Wanda a zamanin jahiliya abin da suka fi ƙwarewa a kai dama shine daga zage-zage sai zubar da jinaye. Sai Manzon Allah ya ce to na zubar da jinayen a daina. Kaga Musulunci ya zo da mai al'amarin su daina wa'annan al'amarin da suke yi na zubar da jinaye. To bayan zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gangaro kan sahabban Manzon Allah, khulafa. To a zamanin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu aka samu wasu jama'a waɗanda suke masu ta'addanci kuma da sunan addini.
Wanda wa'annan mutane su ne wa'anda ake ce ma al-khawarij. Da aka ce musu khawarij, suna ne nasu na ƙungiyarsu, kamar a ce 'yan Boko Haram ko kidnappers, su kuma nasu shine khawarij. To da aka ce musu khawarij, an ce musu haka ne saboda sun fita a ƙarƙashin jagoranci na ƙa'idodin addinin musulunci. Kuma sun fita a ɗa'ar Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala. Domin su khawarij suna da wasu ƙudirce-ƙudirce wanda suke kafa hujja da shi domin yaƙan musulmai ma. Kuma ka san duk wani ɗan ta'adda idan zai yi ta'addanci yana tare da wasu hujjojinsa. Kaji da an tambaye shi ko yana magana ya ce ai shi yana abu kaza ne saboda an yi kaza, an yi kaza. Saboda ana zaluncin su, saboda ba a mishi hukunci daidai a gari, ba a mishi kaza, ba a mishi kaza. To su khawarij da suka tashi nasu, da suka nuna cewa ai su abun da suke yi ma daidai ne. Saboda me? Saboda akwai wani shi'ar nasu, akwai wani motto nasu wanda shi suke komai, shine faɗin su la hukma illa lillah. Abin da suke cewa shine ba wani hukunci sai ga Allah. A wurin wanda yake bai da zurfin ilimi ya ce a'a, su ce ba hukunci sai na Allah, wannan fa suna ƙara wani tauhidin ne. Sai mutum ya ce tsaya bi su. Baya idan ya nazari sosai, su khawarij da suka ce la hukma illa lillah, ba hukunci sai na Allah, me yasa suka yadda a yaƙi shugaba a ce za a kashe shi?
Ƙwarai kuwa.
To amma Allah ya ce a wannan, Allah bai ce a yi ba. Me yasa suke yaƙan musulmai? Allah ya ce a yi, bai ce a yi ba. To me yasa suka yi? Kaga kenan ma abin da suke faɗa su kansu ba sa ɗabbaka shi. Sun ce la hukma illa lillah, a yaƙi shugaba a kashe shi. Kuma bayan Allah ya ce mana wati'ullaha wati'ur rasula wa ulil amri minkum.
Allahu akbar.
Malamai suka ce ulil amri akwai malamai a ciki. To da aka ce ulil amri akwai malamai, akwai shugabanni da sauransu. To shi shugaba ai ya shigo ciki shi ma. Me yasa kuke kashe su? Kaga kenan ba ku yadda da la hukma illa lillah ba, a baki ne bai je zuciya ba.
Ƙwarai kuwa.
To wa'annan mutane kusan su ne wa'anda suka ɗauwara ta'addanci yayi zurfi. Wanda aikin da suke yi yayi daidai da aikin da 'yan ta'adda suke a wannan zamani. Na farko shine safkud dima, su zo su kashe wanda suka so. Na biyu ikhtidaf, sace mutane su ɗauke su su kai su daji. Idan suka ɗauka mutane suka kai su daji, sai su faɗa ma shugabanni, in dai kuna so mu ba ku al'umman ku, sai an ba mu kimanin abu kaza, ko an ba mu dawakuna 100 kaza, sannan sai mu ba ku su. Kaga abun da 'yan ta'addan yanzu suke kenan.
Ƙwarai kuwa.
A kama mutum a ce sai an bada fansan shi, sai an bada abu kaza sannan a bada shi. Su ma haka suka kasance. Amma fa su suna ne ga musulmai ma fa, saboda ƙarshen ƙeƙeshewa. Wanda asalin waɗannan mutane sun kasance mutane ne waɗanda suke tare da Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. To amma daga sanda suka shiga fahimtansu na khawarij, na nuna cewa ba za a ma kowa biyayya ba, na littattafan da suke karantawa da wasu malamansu da suka juyar da fahimtarsu gaba ɗaya. To sanda aka zo yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Aliyu da Mu'awiya. To ana cikin yaƙin nan su khawarij har himma suke suna dagewa a yaƙi. Saboda ba sa tare da Sayyidina Aliyu kuma ba sa tare da Mu'awiya. To ana yaƙi ne burinsu a gama da Mu'awiya sannan su zo kan Sayyidina Aliyu. Saboda su abin da suke ƙudurtawa shine ne shugabannin nan duka a kashe su. Dan ba sa bin umarnin Allah, la hukma illa lillah. To da ana cikin yin yaƙi sai rundunan Mu'awiya suka ɗaga mushafin Ƙur'ani cewa suna so a samar da sulhu. Ga Ƙur'ani na, ai sulhu. To sai Sayyidina Aliyu dama shi can ba yaƙin yake so ai ba. Domin wanda suka fara haddasa yaƙin wasu ne daga cikin waɗannan khawarijin suka fara kai hari. Sai kawai aka ɓarke da yaƙi.
Subhanallah.
Sayyidina Aliyu ya ce to a zo na ai sulhu. To khawarij ɗin nan fa suka ce gaskiya ka ba zai yiwu ba. Suka gane idan aka yi sulhun nan asirin su zai tonu. Dan ko an yi sulhu sai sun fice za su yi wannan ɓarna. Sai suka fita an ɗa'atihi ga mishi da'a. Dama can mu a wajen muke na haka mun ƙara fitan mun gaba ɗaya.
Sun yi fito na fito a bayyane cewa su duka biyun suke so su yaƙa. To wa'annan mutane su ne Khawarij wanda suka yi abin da suka yi na ta'addanci ga addinin Musulunci. Da sunan cewa wai su ne, wai su musulmai. Wanda wannan Khawarij sun yi wasu alwasoshi ga dukkanin shugaban da zai zama shugabansu, na cewa abun da suke so a yi shine a yaƙi shugabannin nan ƙwara biyu, da Sayyidina Aliyu da Mu'awiya. Wanda sun yi ƙoƙarin haka a lokaci da yawa. Wanda kuma wa'annan mutanen Khawarij su ne wa'anda suka yi ta'addanci, suka yi ta'addi ga Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala. Domin abin da Khawarij suka yi shi, suna da spies a dukkanin wa'annan ƙungiyoyi, ko in ce dukkanin wa'annan jam'u. Mutanen Sayyidina Aliyu sun sa wasu mutanensu, cikin mutanen Mu'awiya sun sa nasu mutanen. To sai wasu daga cikin Khawarij ɗin da suka sa a cikin mutanen Sayyidina Aliyu, a san da Sayyidina Aliyu da asusuba zai kira sallah, to wannan wanda suka naɗa a jagoran waɗanda suka sa ɗin, sai ya zo ta bayan Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, sai ya afka masa. Daga sanda ya afka masa, cikin ikon Allah kuma bai ɗau tsawon lokaci ba sai wafati.
Allahu akbar.
Kaga waɗanda suka yi aikin wannan aiki dai Khawarij ɗin nan suka yi. Amma cikin ikon Allah an samu nasarar kama su da hukunci a kansa na ya kashe rai. Kuma suka aika wasu ba'adun daga cikinsu zuwa ga Mu'awiya shi ma, domin su yi abin da za su yi, shi ma a ce sun kashe shi. To sai cikin ikon Allah kuma dama shi Mu'awiya duk inda yake zuwa yana zuwa ne da bodyguard. Za ga in gashi nan a nan, to duka layin da yake duka masu tsaro ne. To sai cikin ikon Allah suka ankara shi ma fa ga lokacin sallah yayi. To tunda duk inda yake matakan tsaro ne, sai suka sa wasu daga cikin mutanen su zama ma daga cikin sojojin da ke tsare shi. Kaga kenan hanyar za ta zama musu mai sauƙi wurin su yi abin da za su yi. To amma sai Allah bai ba su sa'a ba, amma dai sun sami harin da suka yi, amma bai yi affecting ɗin shi sosai da zai sa ya mutu ba. Amma dai sun yi stabbing ɗin shi a cikin, kuma sun sake shi, amma dai hakan bai kai ga mutuwarsa ba. Amma hukuncin cewa fa kashe shi za a yi. Tun da wannan mutumin ya yi ƙoƙarin kashe shi, na kashe shi kawai za a yi shi. Bai irin na Sayyidina Ali na cewa sai ya mutu za a ma wannan mutumin hukunci na kisa ba. Wanda ka san shi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu dama can farko mun san dama can shi ba duniya ce ta dame shi ba. Shi zai je ko ina saboda san shi ba mai laifi ba ne. Ba abun da yake kan shi. Haka zai yi tafiyarsa ya je kasuwa ya ko ina mai shi kaɗai. To sai suka yi istiglalin wannan fursa na yanda Sayyidina Ali yake domin su yi abin da za su yi. Kuma haka suka yi ta yin ɓarnansu a addinin Musulunci. Haka wa'annan mutane da suke wanda suka ƙirƙiri ta'addanci da ƙoƙarin ɓata ma addinin Musulunci suna ba musulmai ba ne. Domin abun da muka sani shine Allah na ce mana wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce mana kada ku yi ta'addanci kul inna Allaha, lalle Allah, la yuhibbul mu'tadin. Gaba ɗaya Allah bai son masu son yin ta'addanci. Ba kuma wanda ma ke son su yi shi Allah bai so. Da haka kaga shi wanda yake yi gaba ɗaya ma ya san cewa in ma yana cewa shi musulmi ne, to akwai gyara a musuluncinsa. Sai sa aka samu wani babban jarumi wanda shi ne ya yi babban ƙoƙari wurin kauda wa'annan khawarij, wato Muhallab bin Sufra. Ya iya nashi ƙoƙarin ya ga ya kauda wa'annan azzalumai masu ɓata ma musulunci suna. Wanda su wa'annan mutane, wato khawarij, zaka ji mun ji motansu, abin da suke yawan faɗa shi ne la hukma illa lillah, ba hukunci sai na Allah, ba hukunci sai na Allah. Daga cikin abubuwan da suke kafa hujja da shi shine ai an ce babu kyau a yi ɓarna a doron ƙasa, ko ba haka ba? Babu kyau a yi ɓarna a doron ƙasa. To su suna ganin cewa tun da shugaba ya yi ɓarna, don haka me zai sa a ƙyale shi sai a yaƙe shi? Amma ba su san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba ya faɗa Alƙur'ani na wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah na faɗa mana cewa kada ku yi ɓarna a doron ƙasa bayan ta zo na zaman lafiya an gyara ta. To su wa'annan khawarij ɗin, me ba a yi a doron ƙasa ba da suka yi yaƙe-yaƙen nasu ba? Ƙarshen zaman lafiya a ce an gyara ƙasa shine ne a ce akwai shugaba kuma akwai dustur, akwai ka'idan da ake bi. To a lokacin akwai ka'idan da ake bi, kuma a lokacin akwai me, akwai shugaba.
To suka ce kuma za su yi wannan hukunci. In ma a ce ba wannan kai, ka dai san hukuncin shi bai kanka. Tunda dai akwai alƙalai, akwai masu zartar da hukunci, ko ma ɓannan ne ba kai za ka hukunci a kai, amma su suka ɗaura abin a kansu bayan ba ɓannan aka yi ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana irin girman laifin da waɗannan mutanen suke yi. Domin manzon Allah ya siffanta mana dama khawarij can. Manzon Allah ya nuna mana cewa su khawarij yamruquna min ad-din. Cewa suna fita a addini na musulunci gaba ɗaya kamar yadda kibiya yake fita daga bakansa. Yadda ake harba kibiya ya fita gaba ɗaya, haka suke fita a musulunci. Haka tunda mun san su haka za su kasance, kaga sun zo suna kashe wasu suna cewa Allahu akbar, ma yadda musulmai ne? A sun ce to wannan musulunci ko ku bincika shi. Dan musulunci ba a baki ba ne, a aiki ne, to aiki ne kuka bai kama da musulmai ba. Sai ku je ku gyara imanin. Haka su abun da suke yi al'amari ne wanda Allah bai san sa. Allah na cewa man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Haka babban laifi suke yi, ya kamata su kiyaye. Haka su ma 'yan ta'adda na wannan zamani waɗanda suke ta'addanci da sunan addinin musulunci, da wanda za su zo kaga suna ta'addanci wai suna ce maka a ai su Kirista ne, domin su ɓata ma Kiristawa suna, su ma ba Kirista ba ne. Domin duka waɗannan addinan ƙwara biyu, da addinin musulunci da kuma Kiristancin, za mu ji duk abun da ka ji an ce an yi yaƙi tsakaninsu, to za ka ga wa'annan abubuwa da suka faru wasu hadisa ne waɗanda suke daga fahimtar abubuwan da ba fahimta ba da yawa. Yanzu mutanen Makka, ai dama sun su mutanen Makka ba Christians ba ne. Aka ji mutum na ce maka ga yaƙin da aka yi mutanen Makka su suka fara ƙirƙira, eh su suka fara, amma ai dama can su ba Kirista ba ne, su kafirai ne. Na ba su da wani ka'ida, ba su da wani littafi da ya ce musu kar su yaƙi ko su. Sai suka fara mai ta'addi ga addinin musulunci. Amma musulunci shi ya fara yaƙan su? A'a, sai da suka fara sannan aka fara. Sai Allah ke ce musu, yake ce masahabbai dama uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. To ku dama tun zaluntan ku aka yi tun da farko. Na haka yanzu Allah ya muku izini, ya muku wai na ku me, na ku yaƙi wa'annan mutanen, kuma ku yi difa'i an anfusikum, ku kiyaye kanku kar su ka muku hari. To addinin musulunci abun da yake nan ba wai ƙoƙarin farawa ba. Don haka wannan shine magana a game da tarihin ta'addanci. To kaga kenan mun ji waɗannan mutane khawarij su ne suna da cikin waɗanda suka ɗaura shi sosai. Amma dai mun tun zamanin Annabi Adam hakan ya faru, sannan zamanin Furs da kuma zamanin Rum, sannan kuma zamanin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, waɗannan mutane da aka yi masu suna khawarij su ma sun yi abin da suka yi. Don haka maslaha na wannan al'amari na ta'addanci na zubar da jina ne. A fahimta ta, abun da nake gani shine maslaha na wannan al'amari shine a samar da sulhu tsakanin 'yan ta'adda da waɗanda suke ba sa ta'addanci. A zauna da su a yi sulhu, a ji me suke so a yi, a yi me za a yi, a samu a sulhunta al'amarin. Saboda me? Saboda kada a ci gaba da zubar da jina ne wanda take kubutacciya ba ta da laifin kowa. Kuma wannan aiki ne mai girma wanda ya kamata a yi sa. To idan ba ba za a ci gaba da mai zubar da jini ne, kuma Allah abun da bai so din kenan. Kaga sai a yi ta ƙara zambaɗa wasu manyan laifukan kenan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana da Qur'ani cewa fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana shine ku ji tsoron Allah. Bayan kun ji tsoron Allah, ku samu ku samar da sulhu tsakanin an samu waɗanda suka boɗare suna yaƙi, in dai kun imani da Allah, to ku samu ne ku zo a zona a sulhu da su. Ba ku ce ba dai ku kun imani ba, to ku ale su su abin da za su yi. A zo na a sulhu. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ba wai yana son kai in ka zamo daidai ka nuna kawai kai dan wankan ba sai a in an sulhun ko kai ka taimake su. Ai sai ya da wancan satin ta kawo wani hadisi na manzon Allah na cewa unsur akaka zaliman aw mazlum. Shi mai zalunci da ka ce ka taimake sa. Ai al'amarin sulhu ne. Idan kai sulhu da shi zai daina ko ba zai daina ba? Zai daina. Idan ya daina ka taimake shi ko baka taimake shi ba? Ka taimake shi. Ko a wurin Allah wannan abu da kai sai ka samu lada. Na haka sulhu ina ganin shi ne mafita.
Alƙur'ani a cikin suratul Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa mana cewa wasulhu khairu uhdirat al-anfusush shuh. Allah faɗa mana dai a kowane al'amari wasulhu, kaga sulhu me shi khairu, ai alkhairi ne shi. Allah ya faɗi cewa abu kaza, Allah ya keɓance shi, ya ce to kaga abu kaza alkhairi ne. To kaga kuwa duk sanda aka samu matsala, ko da wannan aya muka yi aiki da cewa alkhairi ne, to ya kamata a yi sulhu ne. To idan an yi sulhu, insha Allah kuma za a samu zaman lafiya. Allah na ce mana la khayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
Allahu Akbar.
Kafa Allah faɗan abubuwa masu girma ne. An kawo sadaka, ma'aruf tsakanin mutane, amma kuma aka kawo sulhu shi ma fa. Shi ma sulhu na daga ciki. Kaga kenan sulhu na wai dama dole zaka yi shi ne wurin wanda yake mutumin kirki? Ai dama ana ne ga wanda ka san ya fita a abun da kake aikatawa, ko ya fita a fahimtar ku, ko ya fita a me, a wani abu naku yana kanku, sai a zo na a yi sulhu da shi. Wanda sulhu al'amari ne mai kyau, wanda a musulunci akwai yaƙoƙa da yawa wanda sulhun ne kuma ya kawo ƙarshen su. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana Alƙur'ani, wa in ɗa'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma.
Allahu Akbar.
Idan aka samu wasu jama'a biyu wanda musulmai ne amma suka yaƙi da juna, ko kai jama'a biyu dai wanda suke yaƙi da juna, Allah ya ce abun da za a yi shine a samar da sulhu tsakanin waɗannan mutane biyu. Aka ce yanzu misali akwai wasu mutane ne, su shugabanni ne a daji. Aka ce akwai wasu mutane su shugabanni ne a me, a ƙasa. Wannan su a nan inda ake rayuwa normal a city, wayancan su kuma a can daji suke shugabanci. Sai aka ce kuma ana yaƙi tsakaninsu, ana samun iqtital, to fa aslihu bainahuma, sai a samu sulhu tsakanin wayannan da wannan, a daina yaƙi. Kuma wai sulhun da Allah yake magana, Allah ya ce ne fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Ko ba wannan aya ba, Allah na nuna mana cewa in za a yi sulhu, a yi sulhu da adalci. Za ka ga an ce za a yi sulhu, amma wani zubin ba za a cika abun da aka nema a sulhun ba.
Haka yake shi.
To ta ya za a ce a yi sulhu, mutum ya faɗa needs ɗinsa ga abin da za a yi, kuma ana da daman yi, a ce ba za a yi ba? Kaga wannan al'amarin ya fita fa ƙa'idan Allah ne. Sulhun nan a yi shi ne da adalci, wa aqsidu, ƙarshen adalci kenan, abu abin dukka daidai da daidai. Abu kaza za a mana ku kuma dole sai ku, kuma abu kaza za ku dole sai mu zo na lafiya da ku. Kaga zai zama cewa zubar da jinin waɗanda ba su da laifi ba za a yi ba. Kuma shi ma Allah abin da yake so kenan, ka a zubar da jini. Na haka kuma a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala da'iman yana mana, yana kwaɗaitar da mu na me, a zauna lafiya. To zaman lafiya zai yi ne ba sulhu? Dole akwai wanda dama dole ya buɗe. Dan dai ana so a bi umarnin Allah na a zauna lafiya fa, sai an samu sulhu ne. Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa cikin Alƙur'ani suratul Hud, in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. A wannan akan maganar sulhu wannan aya ta kai. Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa a harshen Annabi sa cewa in uridu illa al-islaha mastata'tu. Ni fa abun da nake so a wurin ku sai da a zauna lafiya, a samu sulhu kawai. Amma duk abun da zan yi fa, wa ma tawfiqi illa billah. Na san dai gamdakatar na waye? Na Ubangiji Allah. Da haka kai naka kawai kai sulhu ne. Wataƙila in an yi a samu zaman lafiya ko ka a samu. Amma dai wannan raguwan al'amarin Allah ne, naka kai abun da aka ce maka. Naka mu ma abun da muka ji Allah ke faɗa mana na a zauna lafiya ne, idan ana yaƙi da juna a samar da sulhu da adalci, a samu kasaɗa a ciki, abun da ya kamata mu yi kenan. Raguwan kuma na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wanda al'amuran sulhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa afdalu sadaqati islahi zati bayn. Mafificin abun da zaka ce ka ba da shi sadaka, mafifici shine a ce ka samar da sulhu tsakanin wasu mutane. Wannan shine babban sadaka a cikin sadakuka. Wanda mun san a musulunci yana sadaka yake. Sadaka yana toshe bala'o'a, yana mai abubuwansu suna da muhimmanci yawa. Aka ce to ka miƙa sulhu wanda yake babba faɗa ne fa ya ɓarke, a ce ka ɗinke, ai kan ka san ka yi ƙoƙari. Sai ka samu lada a wurin Allah. Dan haka shi sulhu abu ne mai kyau a addinin musulunci. Wanda idan mun lura za mu ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nuna mana da cikin muhimmancin shi ai sulhu. At-taqarrub ila Allah yana ƙara kusanci da Allah subhanahu wataala. Ta yayin sulhu zai ƙara maka kusanci da Allah? Ai kusancin da zai ƙara maka da Allah shine imani. A ce mutum yana maƙiyinka, yaƙanka yake yi, amma ka daure ka nuna kai ba sai ka rama ba. Kai an zauna lafiya ya ishe ka.
Allahu Akbar.
Ka kuma ai ka cika kan kana da imani, ka nuna kana son a sulhu da mutum wanda yaƙanka ko shi yake so. Kaga idan kai haka ai ka aiki mai kyau ko shi ka taimake shi. Wanda daga cikin muhimmancin shi ne alamatul iman. Yana daga alama na imani a yi sulhu tsakanin waɗanda suka boɗare. Ko sun yi sunna ba za a da ku kula ce musu kunna za a yi ku. Insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku sa'a ne haka.
Insha Allah.
To Allah subhanahu wa ta'ala na nuna mana cikin Alƙur'ani mai girma, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Allahu Akbar.
In dai ka yi ƙoƙari a tafarkin Allah, Allah zai shirya ta da kai kuma tafarki mai kyau din. To kai naka ƙoƙarin a tafarkin Allah, tunda Allah ne ya ce ayi, to kai. To ka kuma abun da kake tsammanin nan Allah subhanahu wa ta'ala zai baka sa'a da nasara a kansa. Sannan kuma yin sulhu daga muhimmancinsa shine hifzul mujtama, yana kiyaye su kansu society ɗin da ake addaban su da ta'addanci. In mutanen ba za su iya ba, fa ai shugabannin da za su iya su ake son su je su. Idan sun yi aikin su ko ba su yi ba, sun yi. Yanzu idan suka ce za su taya kansu, in ba su kare musu ba kuma ana ƙara kashe mutanen su. Kaga haƙƙin mutane yana kan waifa, yana kan shugabanni, kuma yana kan masu laifi. Su shugabanni aikin da aka sa su daga cikin haƙoƙansu kiyaye rayukan al'ummansu. Shi kuma wannan ba a ce wannan aikin ba ya je, kaga laifi shi ma na kan, kuma laifi na kan wanda aka ce kiyaye wannan ran bai kiyaye ba, ya kale su haka. To idan yana so a zauna lafiyar nan, mafi hanya mai sauƙi fa shine a zauna lafiya, a yi sulhu. Idan aka yi sulhu, ya kiyaye haƙƙin da Allah ya ɗaura masa, ya yi ada'ul wajibi yanda ya kamata yi. Haka wannan shine ra'ayinmu na magana akan sulhu, kuma muna ganin wannan sulhu da za a yi shine mafita kawai na ta'addanci. To in dai aka ce za a samu sulhu, shi ke za a zauna lafiya. Haka wannan shine abun da muke gani, kuma wannan shine maudu'in da aka bamu. Don haka, my dear brothers and sisters in Islam, we have heard about Khawarij and the beginning of terrorism, that these people, Khawarij, are those shedding the blood of the innocent people. And we heard the solution of this. And also the solution of this is the saying of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the saying of Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran. And after anything that we will do with these people or the treaty that will happen between us and these people that are terrorists, we're supposed to pray for them. No matter what you will do, even with the treaty that is sulh, if you will not pray for them or pray, Allah subhanahu wa ta'ala will not guide us. Because being a good person, it is not from yourself or from your father, it is from Allah subhanahu wa ta'ala. So those people are some people that are not doing good, they are bad people. So if you want them to be good, you're supposed to do this, that is treaty, that is sulh, and also what? To pray for them. Because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in his wish is for anyone to be a Muslim. But what Allah subhanahu wa ta'ala says in Holy Quran, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha."
Allahu Akbar.
It is not by your will to make anyone in the world to be a good person, to guide all the people. But it is Allah, it is God to do that.
Gaskiya ne.
Leave the remaining for Him. You just call people to the religion. So we too will just call those people to the treaty. That is sulh. And we will pray for them. If we pray for them, then Allah subhanahu wa ta'ala can what? Can guide them to the straight path. That is Sirat al-Mustaqim. Because even in the books of our scholars, they are telling us this, that guidance is from Allah. What Sheikh Imam Al-Busairi said in his book Hamziya. صل يا رب ثم صل على من هو للخلق رحمة.
صل يا رب ثم صل على من
هو للخلق رحمة
وشفاء. كم رأينا آياته فاهتدينا وإذا الحق جاء زال المراء.
صل يا رب ثم
صل على من هو للخلق رحمة
وشفاء.
ربي إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء.
صل يا رب ثم
صل على من هو للخلق رحمة
وشفاء.
كم رأينا ما ليس يعقل قد ألهم ما ليس يلهم العقلاء.
صل يا رب ثم
صل على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
إذ أبى الفيل مات صهب الفيل ولم ينفع الهجا وذكاء.
صل يا رب
ثم صل على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
Imam al-Busiri is telling us in his Hamziya that when the truth came, that is the ayat, the miracles of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
So when we saw some miracles of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so we believe in that. So when the truth and the guidance came, so doubting or contemplating has gone. But some scholars are saying he made a mistake here. Why did he say it is when we see and we believe? Are you the one guiding yourself?
Na'am, Shehu.
Then from there he said, رب إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء.
Allahu Akbar.
But Allah subhanahu wa ta'ala, guidance is your own. You are the ones that guide us. وآياتك نور تهدي بها من تشاء. And your signs are lights that are guiding who you wish. It's not by your wish to be a good people or to be a good servant of Allah. So if we pray for them, then Allah subhanahu wa ta'ala can make them to be that. And even with that treaty, we follow what? The Sunnah and also the teaching of Quran that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught us. And all this we heard is not just concerning of Islam. Because even in the religion of Christianity, to live in peace with anyone is something good. It's not just in Islam this. Because some of Muslims or some among the Muslims, if they saw or if they see a person with a cross killing people, then he will start saying that person is a Christian doing this. No. In the religion of Christian, where do they allow that person to do that? There's no anywhere that Jesus said you're supposed to do that. Since it is taboo to you to do that, and a person did that, will he tell you that he is a real and a good servant of God and you to believe him? Not. Because in the Bible, it came in chapter 2, verse 28, that if it is possible, as far as it depends on you, live at peace with anyone. I hope I'm correct, because I know with us here, there is a pastor who is called Mr. Jabir, and he came from Benue. Mr. Gabriel, sorry. And he came from Benue. I hope I'm correct. So you are welcome, Mr. Jabir.
Na ja kwana, Shehu.
So even in the Bible, what we have is to live with peace with anyone. No need of shedding the blood of the innocent ones. So the one that will come shedding the blood of the innocent, saying he's a Muslim, don't believe him. And the one with the cross telling you that he's a Christian, but he's shedding the blood of the innocent, don't believe him. He's just a liar. Haka mu addinin Musulunci, sannan kuma addinin 'yan uwanmu wanda muke zaman lafiya da su Kirista, ba inda aka yadda da wannan ta'addi na zubar da jinin wanda bai aikata maka laifin komai ba.
Ƙwarai, Shehu.
To abin da muka sani addinin Musulunci kenan. Na kaga wa'ancan Khawarij, daga jin sunansu ka san ma kharaja ya fita. Aka ce to Khawarij wanda sun fita akan hukuncin ma Musulunci da hukuncin shugabanni. Sa su ba wansu su yaƙi shugaba, su yaƙi musulmai, su yaƙi wanda ba musulmai ba. Wanda zai ya nuna maka cewa a Musulunci shafi hukuntu, sai je ya koma ya tuba, a sulhu da shi, sai zama bawan Allah.
An taimake shi.
Insha Allah.
Wanda أخيرا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا ويوفقكم جميعا، وإن أخطأنا فالمشكلة منا لا من علمائنا، لأنهم درسونا جيدا، والمشكلة منا إن أخطأنا. وأيضا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلوبنا بحب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير خلق الله كلهم، لأن الله سبحانه وتعالى فضل النبي صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء والمرسلين. مثلا في القرآن الكريم في مناداة أسماء الأنبياء، الله سبحانه وتعالى لم يناد اسم النبي صلى الله عليه وسلم بمحمد في القرآن الكريم إلا في أربعة مواضع، ولديها أسباب، ولكن كل الأنبياء بدون النبي صلى الله عليه وسلم يناديهم الله سبحانه وتعالى بأسمائهم. مثلا قوله تعالى: وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. وقول الله سبحانه وتعالى: يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكقول الله سبحانه وتعالى: يا إبراهيم أعرض عن هذا. وأيضا في قول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
الله أكبر.
نادى الله سبحانه وتعالى سيدنا إبراهيم أو نبي الله إبراهيم باسمه إبراهيم، يا إبراهيم. نادى الله سبحانه وتعالى نبي الله آدم باسمه يا آدم. نادى الله سبحانه وتعالى موسى باسمه وعيسى باسمه ويا نوح اهبط بسلام، أو يا بعض من الأنبياء ناداهم الله سبحانه وتعالى بأسمائهم. ولكن لما جاء الله سبحانه وتعالى ليتكلم عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا ياسين. وقال الله سبحانه وتعالى: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى أو لتشقي. وأيضا الله سبحانه وتعالى يقول لنا في القرآن الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الله سبحانه وتعالى يقول النبي صلى الله عليه وسلم عبده أو لرسوله، ولكن بعض من الأنبياء يقول الله سبحانه وتعالى فقال لهم موسى، يا عيسى، آدم، يا نوح، يا كذا، يا فلان، يا فلان. هذا الله سبحانه وتعالى لبعض من أنبيائه. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قلنا أن الله سبحانه وتعالى ناداه بمحمد لأجل الذين يرون بأن الذي يسماه الله سبحانه وتعالى بيا أيها المدثر هو هو، والذي يقول الله سبحانه وتعالى له يا أيها المزمل سيقول لكم أنا ذاك المزمل فعلت هذا في الليل. سيقول للناس لما قال الله سبحانه وتعالى طه هو ذاك، لما قال الله سبحانه وتعالى ياسين سيقول آه أنا ياسين. هناك الرجل فقط يكذب، لكن لما قال الله سبحانه وتعالى محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
وفي ذلك الوقت فهمنا بأن الذين يقولون بأنهم عباد الله، بأنهم ياسين، طه، مزمل، مدثر، هم يكذبون فقط.
الله أكبر.
Naka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabawa ma ya hauhawa ya fifice su. Imamul Busiri yana faɗa mana a Hamziya: صل يا ربي ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء. يا ربي ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء. لم يدانوك في أولاك وقد حال سنا منك دونهم وسناء.
صل يا رب
ثم صل على من هو للخلق رحمة
وشفاء.
Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Al-Busairi ya ce su dukkanin sauran annabawa lam yudanuka ya Rasulullah, dukkan annabawan nan ko kusantan ka ba su yi ba fi ulaka irin girman ka. Girman ka ya wuce ma a ce an kusance ka. Ina aika musu nisa can.
Wa qad hala sanan minka dunahum wa sana. Wani girma na manzon Allah shine kamar abin da ya musu katanga da tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faqa an-nabiyyin fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karim, wa kulluhum min rasulillahi multamisun ghawfan min al-bahri aw ghafin min ad-diyar, wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shatrati al-hikam. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba, girman sa ya wuce. Dan haka wannan su annabawa mun ji cewa su za su tsaya ne a daidai girman da Allah ya ba su. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo khairu khalqillahi kullihim. Dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, nan ne ƙarshen lecture ta zo insha Allah, wanda muna ƙara maimaitawa cewa farkon ta'addanci mun ji shi zamanin Annabi Adamu ne. Sannan mun ji kuma maslahan ta'addanci shine a yi sulhu da waɗanda suke wannan ta'addanci. Dan haka a nan za mu dakata, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, domin wannan kuskure da muka yi daga mu ne ba daga malaman ba. Allah ya ji kan mahaifiyata Sayyida Amina, ya ji kan kakana a Sheikh Ali Mai Yasan Zaria, ya ji kan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun saurari majalisi daga Young Sheikh taken matsalar tsaro da maslahar shi a addinin a addinai. To, mun yi sa'a muna tare da babban fasto Mr. Gabriel, to da haka za mu ba shi dama ya ɗan ce wani abu kafin speaker number 2 da 3 su ɗan ce wani abu. Mr. Gabriel, over to you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
So, zan mixing Turanci da Hausa. Yayi ko? To. So, mun gode Allah. I'm very happy to be here. Saboda I get vision a wannan association, I get objectives, I get pillars, na ji daɗi. So haka muke so ko? Haka muke so. So now I want to clear something first, then define Christianity. Any mutum ya ce yana Christian, shine following footstep, hanyar Isa. May peace be unto him. Ko? Hanyar Isa. So shine meaning na Christian, mutum zai bi hanyar Isa. So kun ga mutum yana kashe mutum in the name of Christian, karya ne. But in the book of John, the Bible ya ce, a thief, that is, the devil comes to steal, kill, and destroy. So kun ga mutum yana stealing, yana killing, yana destroying, ba Christian ba ne. Wannan devil ne. Saboda akwai definition nan, what is Judgment Day a Hausa? Judgment Day, ranan, to, akwai definition na ranan Judgment Day a Bible kuma. In the book of Matthew chapter 25, verse 45, Jesus ya ce, on the day of judgment, zai taimake, he will ask us. Lokaci ina prison, You did not come to check on me. Lokaci ina jin yunwa, ba ku bani abinci ba. Lokaci ba kaya, that's cloth to wear, ba ku bani cloth ba. So some people will ask him, ina mun gan ka a prison, kana jin yunwa, ba mu gan ka ba. So Jesus ya ce, anything you do to the poor people, ka ce, okay, ka ci abinci, okay, na ci abinci a nan, akwai neighbor nan ya bai ci a yunwa. Wannan ba Christian ba. So Christian, Jesus will ask you, whatever you do to the least of the people you meet and around you, you have do unto me. So zai ce ka shiga heaven. But you are Christian people. Okay, how many times ka je, okay, mun je asibiti, we check people in the hospital. Akwai some a hospital, saboda 5,000 sai su mutu, saboda ba kuɗi. Akwai mutum yana prison, he did not do anything. But we sit down, we say, mu Christian. But you did not go to prison to check, talk to them, pray with them. So Christianity is not promoting killing. It's not promoting hatred. So if they say, whatever you do to the least of my brethren, he did not say Christian people. Muslim man, if you see him is poor, help him. Somebody is even not Muslim, if you see him is poor, help the person. Give him food, give him clothes, pay his hospital bill. So na gani wannan objectives, wannan foundation, na ji daɗi. So akwai story I will tell here kadan. Akwai aiki. Some people were building aiki a cikin babban company. So akwai mutum yana stealing wani abu a company. So he will fetch sand and put inside carton. Zai sa a cikin wheelbarrow. He's come to the gate, the security will check. He open the carton, zai duba, zai gan kasa, sai ka je. So every day, zai fito da wannan wheelbarrow har da carton akwai kasa ciki. So akwai lokacin one security man ask him, "My friend, abokina, zuciya na is telling me that yana stealing wani abu a nan. So tell me the truth, but I will not tell anybody." Ya ce, "Gaskiya, security, ina stealing wheelbarrow." You see? So sometimes both Muslim and Christian, muna focusing at small, small thing. The security man was looking at what is inside the wall, carton. He didn't see the babban stealing of the world, wheelbarrow. So this thing is happening both in Christian and Muslim. If you go to Christian, they're looking at small, small things, but they will now hide some verses that the Bible says we should do. Young Sheikh quoted something there. He said, "Live at peace with what? Everybody. Forgive and forget." I will tell what, there's one verse in the Bible where they brought a woman yana iskanci with another man. So he caught them. They brought him to Isa. So sun ce, za mu stone wannan mata till i mutu.
So Jesus is bent down, yana rubuta wani abu. He say, "You, you, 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 if you know, since your mother born you, you have not committed any sin." When he rose up his head, sun gudu duka. Sun gudu. So he asked the woman, "Where are those people that say you commit adultery?" The woman ya ce, ta ce, sun gudu. He said, "To, ki je, but bana son irin wannan iskanci." So, he forgive her. So, shine addini na Christian, ba mu supporting killing, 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 or hatred. Lokaci, but matsala daga addini namu duka. Akwai parent na Musulmi, akwai parent na Christian. If they born yaro, instead of to teach them, Jesus Christ say, "Love one another." They will tell them say, "Musulmi ba addini ba." Musulma will tell their children, Christianity ba addini ba. So shine matsala. Wannan ƙaramin thing kamar wannan kasa a cikin wheelbarrow. So ni Christian ne, I tell my yaro, Musulmi ba addini ba. I did not teach my child, Jesus say, "Do this, do this, do that." If he grow up, he will just hate Muslim. Do you understand? He will forget to do what he's supposed to do for Allah. So if on the Muslim side, if you born your child, you say, "This one is not a good person." If you see a Christian, he will not love them. But look at it, and I came to Zaria 2015. When I want to come to Zaria, some people say, "If you come to Zaria, they will kill you." And as I'm saying here, akwai some people a nan. If you say if you go to Benue, zai kashe ka. Karya ne. They will not kill you. Now, since 2015, at Zaria, I'm still alive. I will go to Benue, they will say, "Ah, they did not kill you in Zaria?" I said, "They did not kill me. I'm here in Zaria." Matana ma daga Zaria. Everything daga Zaria. I'm living, see my friend, see my Oga Garkuwa. We are doing everything together. So I will not waste much time. We'll be coming here every time, time to time to talk. So I like this gathering. So please let us live in peace so that we'll help ourselves. If somebody is sick, they rush you to Shika. You are at the point of death. If doctor come, zai tambayi doctor, "Doctor, ke Christian ko Muslim?" A'a. What you want? You want your sickness to what? Finish. So ko Muslim, ko Christian, they will treat you. So this is what we want in our society. And I pray that Allah should bless this organization, bless the young sheikh. We have seen before, and I'm following him too on Facebook. So thank you all. Young sheikh, thank you. But except somebody have question to ask. If somebody has question to ask, then I will answer. If there is no question.
If you have a question, then Pastor Gabriel is here for answer.
Okay, you have question? To.
That is, the three religions, starting from Judaism, Christianity, and Islam of today, all emanate from the same chain, starting from Prophet Ibrahim.
Yes.
So, according to your belief, I don't know if that's the case.
Yes, that is the case. I was trying to beat time. You see, akwai babban story, but I will summarize it. Lokaci a cikin Bible, lokaci Abraham da Sarah sun kai shekara da yawa ba yara. So Allah ya promising Abraham, "You will be a father of all nations." He asked him to look at the sky. When you look at the sky, ya gan stars da yawa. He say, shekara mai zuwa, that is coming years, your children will be as plenty as the stars. So suna olding, suna old, they were getting old. No child. So matan Abraham, Sarah, da lokaci sunanta Sarai, ba Sarah ba lokaci, Sarai. Ehen. Abraham kuma tsohon suna Abram. So lokaci God ya meeting Abraham da wife, ya canza sunansu. Da Abraham daga Abra to Abraham. Sarai daga Sarai to Sarah. So Sarai ya kira miji, ta kira mijin naki. Say, God say you be father of all nations. But you no child. So help me sleep with my house girl. Za mu taimake Allah. You hear, ka ji woman ko? Za mu taimake what? Allah. To, Abraham said, to, ba matsala. Yayi. So the housemaid was pregnant and they give birth to what? Ishmael. Ishmael ya senior Isaac 13 years. So, give birth to Ishmael. When he give birth to Ishmael, akwai lokaci angel sun visiting Abraham. Sun visit Abraham, Sarah ya prepare cake as he give them. So they want to go. He say, "By this time next year, your wife will give birth to a son, and you name the son Isaac." Mene Isaac Islam? Isaac. Sunan shi Isaac. So lokaci ya zo, su born Isaac. Su born Isaac, akwai woman problem ko? So ta ga Isaac, ta ce, to, yanzu Isaac, ga Isaac, ga Ismail, ga Ismail. So yanzu bana so Ismail a wannan gida. Zan tafi. So sun turo Ismail da sunan mama Ismail Hagar. So, Hajina ko Hagar. So, sun je, he went far. When they went far, Ismail was hungry, thirsty, at the point of death. Hagar now left and went and sat somewhere. He said, "Bana so gan yaro na zai mutu." So angel of God appeared to her. "Hagar, stand up, stop crying. Go and carry your baby. When you carry your baby, you move to the front. Akwai rijiya. Fetch water and give her."
Which is Zamzam.
Do you understand? Zamzam. Fetch water and what? Give her. So she stood up. So the angel told Hagar that Allah will give your son his own kingdom. So, wannan lokacin wancan, for Christian, a real Christian will know that that was the day Allah divided what? Muslim and Christian. So, kana cikin Muslim, ba zai ku gane what is happening in what? In Christian ba. Ina cikin Christian, ba zan gane what is happening because Allah ya dividing. So if you say, okay, dukan ku zai convert into Christianity, that means I'm against what? God. Because Allah say, yaron ta zan baka kingdom nata. Isaac kuma zan baka kingdom nata. If you see in the Bible, Jesus did not come for everybody. He came for what? Isaac family. You understand ko?
So that is the origin. So Judaism is not part of the story. Judaism, what brought Judaism was that Judaism har yanzu suna jira Isansu. Do you understand? Saboda Isa ya fito daga poor family. So su ce the Isa that God promised cannot come from what? Poor family. Do you understand? Suna Israel that you see some Christian people, they will go there for pilgrimage. Most of them, they are Judaizers. Su ba Christian ba ne. So shi ne. I answer your question? To, it's all right. To, thank you.
To, alhamdulillah, na san an ji daɗin jawabin Mr. Gabriel, Pastor Mr. Gabriel, kuma na san an fahimci shi. Kuma abin daɗin shi ne duk abin da ya faɗa Alƙur'ani. Duka abin da ya faɗa Alƙur'ani. Kawai ya faɗe shi da Hausa ne ko da Turanci. Amma wannan kisa ta Annabi Ibrahim da ‘ya'yan shi Ismail da Ishaq da matar shi a Saratu da sadakanta Hajara, duk haka yake, da haihuwan da ta yi da zuwa garin Makka da samun Zamzam, har da abin da ya ƙara mun daɗi, har da faɗin cewa shi Annabi Isa an aiko shi ne ga wani family ko? He's representing one family.
One family.
One family. Mu ma a cikin Alƙur'ani dama an gaya mana kowane annabi an aiko shi ne ga mutane shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne aka aiko shi kafatan linnasi. Allah ya saka da alheri. Thank you, Mr. Gabriel.
Oh, thank you.
Yanzu za mu ba Sayyida Ummita ta ɗan ce wani abu kafin mu maida ma Khalifa. Amma a gurguje saboda lokaci ya ƙure. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونحن ذا الزمان بغير ذنب. ولو نطق الزمان بنا هجانا، وليس الذئب يأكل لحم ذئب ويأكل بعضنا بعضا عيانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنه وعلا. ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي المصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
آمين.
حامل الرسالة ومؤدي الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه.
آمين.
وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda muka ji Sheikh ya yi bayani akan abubuwan da suka shafi ta'addanci, da yanda ta'addanci ya fara samuwa, da yanda za a magance ta'addanci. Yake magana cewa a shawaran da yake badawa, a nashi fahimta, maslaha ita ce wanda ta dace ga wannan ta'addanci. Amma ni ina da contrary view. Kai mun afuwa ya Sheikh. Ina da contrary view a nan gurin. Ina da saɓani.
To.
Saboda kafin a ce za a samu maslaha, ya kamata mu fara gyara zuciyoyinmu, mu fara gyaran gida kafin a ce za a je a yi maslaha.
Gaskiya ne.
Saboda muna tattare da zalunci ga junanmu, muna zaluntar junanmu.
Musamman mu Najeriya, a nan arewa, talakawa, muna zaluncin junanmu da yawa.
Gaskiya.
Muna da shuwagabanni aƙalla, manya-manyan 'yan siyasa muna da su a nan arewa. Waɗanda za su iya magana a kawo ƙarshen wannan ta'addancin. Duk da mun san faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wa in lam yastati fa bilisanihi. Wa in lam yastati fa biqalbihi."
Allahu akbar.
Qalb. Ma'ana, duk wanda ya ga abin ƙi ko mutum ya ga wani kuskure, falyughayyirhu biyadihi. Mutum ya gyara shi da hannun shi. Ko ƙilan mutum yana so, yana sha'awar ta'addanci. Kafin a je ga nan, matsalan da ake samu, matsala daga iyaye, rashin tarbiyyantar da 'ya'yansu, da su kai 'ya'yansu makaranta su samu ilimi. Idan mutum ya sami ilimi ya yi karatu, to babu yanda za a yi a ce wai zai koma ɗan ta'adda.
Ba zai yiwu ba.
Zai iya yiwuwa mutum ya yi karatun boko, amma kuma ya koma wataƙila ɗan ta'adda. Kuma zai iya yiwuwa mutum ya yi wani irin karatu, bai fahimta ba, kuma ya iya zama ɗan ta'adda.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma a nan gurin da aka ce falyughayyirhu biyadihi, mutum zai iya cewa ai mu ba gwamnati ba ne. Ba mu da sojoji da irin bindigogi da za mu iya cewa za mu yaƙaci wa'innan azzaluman. To wannan aikin gwamnati ne. Gwamnati ne take da ikon ta yi haka.
Gaskiya ne.
Fa in lam yastati fa bi lisanihi. A yi da harshe. Harshe babu wanda zai ce ba shi da ikon ya yi gyara da harshen shi. Saboda mene? Muna da manya-manyan bloggers, da manya-manyan 'yan media, da celebrities, da malamai, da manya-manyan 'yan siyasa, wanda suna magana a Twitter da Facebook ko Instagram ko TikTok, suka yi magana akan halin da mu 'yan arewa muke ciki, za a ɗauka mataki.
Ƙwarai sai da. Wallahi za a ɗauka.
Ko suka haɗa baki gabaki ɗayansu, maganar ta dinga trending, yau, gobe, jibi, gata, insha Allahu za a samu.
Ƙwarai, insha Allah.
Amma kuma suka ƙi, suka bar mu muna shan wahala. Kaga mu ma da junanmu muke zaluncin kanmu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun.
Allahu akbar.
Kaga kenan mu da kanmu muke zaluncin junanmu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba zai yiwu wai a ce saboda gwamnati ta ƙi taimakon mu ba, da su da manya-manyan 'yan siyasa da muke da su a arewa. Saboda sun ƙi taimakon mu, sun bar mu cikin talauci, wai mu ce mu ma za mu zauna ba za mu yi komai ba. Ina?
Zai yiwu ba.
Mu tashi mu kare kanmu, mu kare mutuncinmu.
Gaskiya ne.
Mu yi ƙarfi. Idan suka zo suka sa mana bindiga suka ce mu wuce, mu ce ba za mu wuce ba.
Ƙwarai kuwa.
Kalmar mu kawai ta zama na ƙi. Na ƙi kawai. Ko me suka ce ka ce na ƙi.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan maslaha. Mu zama masu ƙarfi. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min mu'minin da'if."
Haka yake.
Mu'mini mai ƙarfi shine mafi alkhairi da mafi soyuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga mu'mini mai rauni. Wa'innan azzalumai ba wai za su kashe ka su zo su baka certificate ba ne, Wai ai idan ka kawo kuɗi tabbas za mu sake ka, ina. Idan suka sa maka bindigan nan. A misali, wai mutum sai ya kawo hankalin shi, idan ya shiga cikin dajin nan wai za su ƙyale shi. In ba ma wani rashin tunani ba. Mutanen da suka ƙi ƙyale ka a gidanka da kuma anguwanku, wai kake zaton cewa idan ka je gidansu inda suke mulki, wai kake zaton wai za su ƙyale ka? Haba dai. Don haka kalmar mu kawai ta zama naki. Suka sa mana bindiga mu ce ba za mu yi ba. Gwanda idan ma shahada za mu yi, gwanda mu yi shahada.
Ƙwarai kuwa.
Ya fi mana rashin mutunci da zubar da kima. Don haka mu tashi mu kare kanmu akan wannan zalunci da suke mana.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Allahu Akbar.
Ma'ana, an yi umarni bisa ga waɗanda ake zalunta su tashi su kare kansu, su rama wannan zaluncin da ake musu. Idan muka lura, sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma an zalunce su iya zalunci. Daga nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce su tashi, ya musu umarni su kare kansu bisa ga wannan zaluncin da ake musu. Wannan aya ba wai tana magana kawai akan wai sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne kaɗai. Duk wanda ake zalunci shi ma yana cikin wannan aya. Don haka mu ma mu tashi mu kare kanmu, mu fuskanci wa'annan 'yan ta'adda. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba mu nasara a kansu.
Insha Allah.
Idan muka tashi, muka cire ma kanmu tsoro na 'yan ta'adda, Allah zai ba mu nasara.
Allah.
Kuma tsoro ba shi ba ne mafita ga mu 'yan arewa ba.
Gaskiya ne.
Ta ya muna musulmai za mu dinga jin tsoron 'yan ta'adda? Allah kaɗai ya kamata a dinga jin tsoro, ba wani mutum ba. Mutum ɗin ma ɗan ta'adda wanda yake zaluncin ka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Wala takhafu, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin."
Allah ya saka.
Ku ji tsoro na, ba su za ku ji tsoro ba idan kun zama ku mu'minai ne. Kaga mu'minin gaske ba zai dinga jin tsoronsa ba. Kuma duk wannan abin rashin imani ne ya kawo haka. Da akwai imani, da mutum bai dinga jin tsoron mutuwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka san koyaushe za ka iya mutuwa. Ɗan adam rai ɗaya yake da shi. In ka mutu ba za ka dawo. To ta ya za ka ce wai za ka bi su? In ka bi su cikin dajin, ka sa iyalanka su wahala, ka sa su cikin ƙuncin rayuwa, ka bi su. Ka ta wai idan ka shiga su taimake ka, in aka ba su kuɗi za su iya su ƙyale ka. Ta yaya? Zai iya yiwuwa bayan sun kama ka, su faɗa wasu maƙudan billions, su ce a kawo musu. Idan aka kawo musu, za su iya su kashe ka tashi ɗaya.
Sosai kuwa.
Kuma zai iya yiwuwa idan aka kawo musu kuɗin, su sake ka, sannan sai su kamo wanda ya kawo wannan kuɗin.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma bayan nan sai su faɗa wasu maƙudan kuɗi, su ce a ƙara kawo. Kaga sun talauta familin ku gabaki ɗaya. Amma duk wa ya ja wannan? Shi ya ja ma familin shi talauci da kanshi.
Shi ya ja.
Da kanshi ya ja. Duk abin da ya kawo wannan tsoron mutuwa ne.
Wallahi.
Mutuwa wanda kowa ya san kullu nafsin za'iqatul maut. Dole ne fa sai an mutu. To me amfanin tsoron?
Wallahi babu. Allah ya saka.
Duka babu tsoron wannan tsoron da ake yi. Sannan kuma idan muka duba, muka sa dogaro da Allah Subhanahu wa Ta'ala, muka dogara da Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake mu.
Insha Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗa A cikin Alƙur'ani cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku, to fala ghaliba lakum. Duk duniya babu wanda ya isa ya galaba, ya yi rinjaye a kanku, babu shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku nasara. Sannan kuma ya kamata mu yi imani da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in yakun minkum 20 sabirun yaghlibu mi'atayn. Ya kamata duk mu'mini ya sa wannan a cikin zuciyar shi, imani da wannan aya. Ma'ana in yakun minkum 20 sabirun. Idan ya zamo a cikin ku akwai mutane 20 masu haƙuri, patient people, to yaghlibu mi'atayn, sun rinjaye mutane 100.
Allahu akbar.
Idan a cikin ku akwai mutane 100 masu haƙuri, to sun rinjayi azzalumai guda 1000.
Allahu akbar.
Wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba son rai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan. To da haka sai mu cire ma kanmu tsoro da tsoron mutuwa a koyaushe. Ɗan adam ya zai iya mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ya ayyuhallazina amanu iza laqitum fi'atan fasbitu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun.
Allahu akbar.
Ma'ana, ya ku mu'minai, idan kuka gamu da wasu jama'a, fasbitu, ku tsayu, ku dogara da kanku, wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sannan ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ku, zai ba ku nasara.
Insha Allah.
Wannan aya tana magana ne akan abubuwa guda biyu. Ka dogara da kanka, kai ma kanka fighting. Sannan bayan ka ma kanka fighting, ka yaƙaci wa'annan 'yan ta'addan. Sannan bayan nan fa wazkurullaha kasiran. Sai ka gama wa'annan abubuwan, ka dogara da kanka, ka kawar da su a gefe, sannan fa wazkurullaha kasiran. Kuma wannan ayan tana fassara ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Allahu akbar.
Lallai wa'anda suka yi ƙoƙari a cikinmu, lanahdiyannahum subulana, za mu shiryatar da su hanya madaidaiciya. Don haka dole don dole mu dinga mu cire ma kanmu tsoron mutuwa.
Gaskiya ne sai ta.
Ba wai saboda mutuwa ba mutum ya bari a ƙasƙantar da shi, da shi da ahalin shi ba. A ƙasƙantar da mutum ba. Gwanda duk me zai faru ya faru a wannan wurin, kar ka bari a tashi.
Wallahi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa la yanbaghi lil mu'minin an yuzilla nafsuhu. Bai kamata ga mu'mini ya dinga ƙasƙantar da kanshi. Wai kawai su sun sa maka bindiga, kawai ka kana wani raki, kawai ka bi su kamar wani tunkiya.
A'a.
Kawai ka bi su cikin daji. Haba, bai kamata ba. To wannan ai yana cikin nau'i ne na ƙasƙantar da kai. Wannan bin su da kai suka ja ka kamar tunkiya, ai wannan ma ka ƙasƙantar da kanka ne.
Sosai kuwa.
Saboda haka ya kamata mu cire ma kanmu tsoron mutuwa.
Gaskiya.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin.
Mun gode.
Wala tahinu. Kar ku ji tsoro, kar kuma ku sallama kanku ga waɗannan azzalumai. Sannan kuma kar ku sake ku ji tsoron su.
Wallahi.
Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kuma ku ne a saman su idan kun zama ku mu'minai ne.
Allahu akbar.
In ku mu'minai ne, to ba za ku ji tsoron su ba.
Kwarai.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni Da yake ce ma sahabbai uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ai akwai ayar ita ma da take fassara mana wannan aya. Ita ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Ma'ana idan aka yi muku hukuba ko aka zalunce ku, fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Ku rama da gwargwadon zaluncin da aka yi muku. Kaga saɓanin abin da Sheikh ya ce kenan. Shi Sheikh ya ce ai sulhu. Kuma wannan aya ta ce fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Ku rama da gwargwadon zaluncin da aka yi muku. Ko ba haka ba? A lokacin ya wuce. Ku rama da gwargwadon zaluncin da aka yi muku.
Na'am, afwan. To game da abin da Sayyida ta faɗa, amsa abin da ta gaya yana cikin ayanta. To ni na ce ne a sulhu wurin kaga su a fuskance su. Da ayar fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum. Allah kuma ya ce wala in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin. Idan aka yi haƙuri aka zauna lafiya, to wannan ya fi kuma abin da aka yi. Wannan za a yi shi ne bayan haka kuma sai a yi haƙuri, amma haƙurin ma ya fi sa. Haka wannan shi ne abin da nake cewa, kuma wannan na cikin ayatin ayan.
To don haka za mu rama da gwargwadon abin da suka yi mana. Haka za mu rama. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan maganar ya ƙara fassara min, ya ƙara tuna min da faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ce, wa qatiluhum fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ma'ana, fight in the cause of Allah. Those who fight you, but do not disgrace. Indeed, Allah Subhanahu wa Ta'ala does not love disgrace. In a simple meaning or context, Allah Subhanahu wa Ta'ala means you are not allowed to fight them, to fight those who are fighting you. That is self-disgracing. You must not exceed limits in oppression. Islam instructs us to forbid aggression beyond necessity. Abinda Musulunci ya ce kenan. Kuma wannan ai fassarar ayan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa qatiluhum fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Kaga ba mu ga na zama ba mu 'yan arewa, mu cire ma kanmu tsoron mutuwa, mu tashi mu kare kanmu da mu da 'yan uwanmu da kuma danginmu. In muka yi haka za mu samu zaman lafiya.
Insha Allah.
To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu daga sharrin wa'innan 'yan ta'adda.
Amin. Amin.
Kuma ba wai ina nufin cewa wai mu yi fatan cewa Allah ka haɗa mu da su ba ne, a'a.
Ba za a yi ba.
Ba wai ina magana haka ba ne. Allah ya kare mu daga sharrin 'yan ta'addan nan.
Amin.
Saboda mene? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tatamannaw liqa al-adu wa iza laqitumuhum fasbiru. Kar ku yi burin ku gamu da 'yan ta'adda. Amma kuma idan kuka gamu da su, fasbiru. Ku yi haƙuri da irin cin mutuncin da za su yi muku, amma a wannan gurin. Ba wai cin mutunci wai ku shiga cikin daji ba, a'a, ko me za a yi, a yi ta a nan gurin, a yi ta ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Kar ka bari su tafi da kai cikin daji su wulaƙanta ka, su ɗauke ka hoto, suna posting ɗin shi a duniya, ana ganin ka yadda ake wulaƙantar da kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka koyaushe mu dinga addu'a.
Insha Allah.
In sun fito kar mu fito.
Ƙwarai kuwa.
In mun fito kar su fito. Idan ma Allah ya ƙaddara sai mun fito, su ma sai sun fito, Allah ka ɗora mu a kansu.
Amin.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan zan dakata. Fatan Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi.
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
To, mun gode Sayyada. Mun ji wannan majalisi. Da ake cewa a yi fito na fito. To, mun gode. Allah ya ƙarfafa mana gwiwa. Allah ya ƙarfafa mana gwiwa. Mu dama can matsayar mu kenan da ni da Malam Bashir ko? Eh, mu dama can matsayar mu kenan, ba wanda za mu. Eh, fatan mu dai kada mu haɗu. In kuma an haɗu, to Allah ya azarta mu da shahada. Ba wani ɗan banza da zai tura ni da shi, babu, ba shi wannan. Da ka ji an ce ba a ganni ba a kwana biyu, to ku yi min addu'a ko ku yi min salatul ga'ib. An gama. Ba wani ɗan banzan da zai ta samun kiyawa ko in bi shi zubi zubi. Bayan na san to in na bi shi in bar inda nake da gata in bi shi inda ba ni da kowa, bisa kare ni. Ka daɗe, mutuwa dai ƙwaya ɗaya ce. Ba wanda ya taɓa cewa, aka taɓa cewa ya mutu ya dawo. Yawwa, duk abin da ka riƙe naƙi, yanzu Sayyada ta koya mana kalmar naƙi. Eh, to naƙi, eh, naƙi, ba inda zan yi naƙi ɗin. Malam Ali, ba kana da minti 5 saboda mai sake da ya ƙosa. Za mu tafi da shi. Zan baka minti 5 ka ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد مولانا على كل نعمة أنعمت بها وكنت قبلها أعلى وما زلت تقصيرا تزيد تفضلا، كأني بالتقصير أستوجب الفضل. ونصلي ونسلم على خير مبعوث سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, maza da mata, iyayenmu da kakanninmu da yayyinmu da ƙannenmu ma gabaki ɗaya, barkanmu da wannan lokaci. A taƙaice, a gaggauce, da yake lokaci ya tafi dai, na haka dai a taƙaice za mu ɗan taƙaita, a taƙaicen taƙaitawa, duk da mun ji daga bakin Maulana Sheikh da Sayyada da kuma ga Pastor Gabriel, duk mun ji daga bakinsu wayannan gwalagwalan nasihohi da kuma manyan ilimomi da muka saurara. Lallai abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. Saboda haka ni kaɗan daga cikin abin da zan ce shi ne, duk da dai an san kan matsayata, to amma ina ƙara maimaitawa cewa lallai duk abin da ke faruwa da mu a nan Najeriya, musamman nan arewa, to lallai mu muka janyo shi. Sannan ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Idan kyakkyawan al'amari ya samu da kai, to lallai wannan daga Allah ne. Amma fa ka sani, ma asabaka min sayyi'atin, wannan abin da ya samu da kai na mummunan abu, to ka sani fa, fa min nafsi, kai ne ka janyo shi. Kai ne ka janyo shi. Allah bai taɓa kawo maka mummunan abu sai dai in kai ka janyo maka. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowane rai tana ɗaukan sakamakon abin da ta aikata ne. Ko ba haka ba? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba za ta ɗau laifin wata rai ba. Don haka idan ka lura za ka fahimci cewa wannan aya tana fassara wannan karin magana da yake cewa ne, abin da ka shuka shi za ka girba. Wannan aya abin da take fassarawa kenan. To, ba zan ɓata lokaci a wannan ba, lallai zan ɗan, kamar tun da mun ji Sheikh sun yi magana game da maslaha. Lallai ni ba na tare da wannan fahimta. Ni a fahimta na ba kawai a fito na fito da ɗan ta'adda shi ne kawai. A fito a kashe shi, a bubbuge shi kawai shi ne mafita. A wuce wajen. Har sun jawo wata aya suka ce, "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma." Ina goyon bayan sulhu, ba bana goyon sulhu ba ne. Kar a ce wai ina son tashin hankali. Ai, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. In aka samu wasu jama'u guda biyu suna faɗa tsakaninsu, sai a yi mene? Sai a yi sulhu a tsakaninsu, ko ba haka ba? Yanzu misali, ba ma wannan faɗa ba ne abin da ke faruwa, zalunci ne dai kawai ma ke faruwa. To amma mu ɗauke shi a masaban faɗa ake yi. Yanzu mu nan 'yan arewa misali, a ce ana faɗa da 'yan ta'adda ne. To sai 'yan ta'adda suka zo, sai aka ce to a kira a zo a yi sulhu. Sai aka zo aka yi sulhu. Da aka yi sulhu, sai kuma 'yan ta'adda suka ci gaba da kashe mu.
Sai Allah sai ya ci gaba da cewa to wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan duk da an yi sulhu sai ɗaya ta koma ta ci gaba da zalunci, to a haɗu a yaƙe ta kawai. Kaga Allah ya ba mu hukuncin su kai tsaye. Kai tsaye Allah ya ba mu hukuncin su a wannan ayar da Sheikh suka janyo. Kuma dama me hukuncin su? Allah subhanahu wataala yake cewa mene? A duk wata ɗa'ifa da ta kasance tana zalunci, tana haifar da fasadi a ban ƙasa, inna ma jaza'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, na farko an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga ƙasa. Wannan shine hukuncin duk wani mai zalunci. Sannan dama Alƙur'ani ya gaya mana cewa wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni. Idan suka kashe mutum, suka kashe kowane rai ne, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne ko kirista ne, sawa'un ƙarami ne ko babba ne, kawai annan nafsa bin nafsi, kawai sun kashe su ma kashe su. Wal aina bil aini, sun coke ido su ma a coke su. Wal anfa bil anfi, hanci suka gutsure su ma a gutsure nasu. To duk dai yadda suka yi, kawai sakamakon abin da suka aikata shi ma shi za a aikata musu. Don haka duk wata kawai mugayen 'yan ta'adda da suka zo, sakamakon su shine Allah subhanahu wataala ya ce to lallai a yi fito na fito da su, kawai a kashe su. Sulhu ba wai kamar yadda na gaya na ce sulhu abu ne mai kyau, amma idan aka yi sulhun duk da haka bai amfanar ba, suka ci gaba, to daga lokacin a ci gaba da kawai fito na fito da su, a ci gaba da kashe su. Wala tahinu wa tad'u ila salmi wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Kar mu mu'minai yanzu a haka kawai mun bushe iska wai saboda muna jin tsoro ko muna ganin ba mu da ƙarfi mu ce kai ana kira 'yan ta'addan na zuwa su. Allah ya hana mu wannan. Allah ya ce fala tahinu wa tad'u ila salmi. Kar ku ji tsoro, kawai ku dan ji rauni, kawai ku ce kai a zuwa sulhu. Wa tad'u ila salmi wa antum al-a'launa, duk da kun san cewa ku ne mafiya ɗaukaka a saman su, ku ne masu galaba, ku ake zalunci, wanda da za ku haɗa ƙarfi da ƙarfi ku yi imani da Allah, Allah zai taimake ku a kansu. To kuma ku ce kawai a zuwa sulhu, to wannan ba mafita ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce man hamila alaina silah fa laysa minna. Duk wa'inda suke kamo wa'innan 'yan ta'addan, mun ji daga bakin shi a wancan satin cewa ba wani addinin da ya zo domin yaɗa ta'addanci. Kowane addini ya zo ne domin yaɗa zaman lafiya. Ko ba haka ba? To manzo Allah ya ce man hamila alaina silah fa laysa minna. Duk wani wanda ya riƙe makami a gare mu domin ya kashe mu, to fa laysa minna, baya cikin. Da haka wai game da a ce an ga wani ya zo da ƙananan kaya ya kashe mutane ko ya yi wata shiga a ce ai wannan kirista ne, ɗan ta'adda ne, ko kuma a ga mutum ya yi shiga irin ta musulmi a ce kai wannan musulmi ne ɗan ta'adda. A'a, ba wani addini da ya yarda da ta'addanci.
Babu.
Duk kowane addini ya zo ne domin yaɗa zaman lafiya. Sannan kuma idan muna son duk wannan ya yiwu, sai mun fara gyara kanmu, kamar yadda Sayyida ta faɗa, mu dawo mu gyara kanmu, mu haɗa kai, mu daina zagin juna, mu daina kyaman juna. Sannan sai ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa sai ta aiki a kanmu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan muka zo muka gyara da kanmu, muka gyara imu imu, sai Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Ko ba haka ba? And at this point, I have two advices or three advices that I'm going to share it with you because of the time. That is, the number one, the quote says, no people can achieve independence or freedom if they remain divided against themselves. Unity is the first step to power, and power is the only language oppression truly understands. The second one says, you can't build dignity by asking someone to respect you. You can only build dignity when a people respect themselves and refuse to accept injustice as normal. And the third one is that we, the youth, should understand that the future of all people, the future of any people belongs to the youth. And youth must understand that freedom is never given. Freedom is being collected and is being taken through discipline, knowledge, and standing courageously against what is right.
Don haka wannan quote ɗin suna bayani game da yadda ya kamata mu zama, da aka ce duk wata al'ummar da take so ta samu zaman lafiya, ta samu haɗin kai, to dole sai ta cire rarrabuwar kai a cikinta. Daga lokacin ne za a daina zaluncinta. Wannan duk zaluncin da muke fama da shi, wallahi da mun koma mun haɗa kai, Musulmi da Musulmi ana zaman lafiya, Musulmi da Kirista ana zaman lafiya, to Allah zai kawo mana ƙarshen shi. Na biyu kuma yake cewa ba wai za ka zo mutum kawai haka kawai za ka zo ka samu wani ka ce ka rinka girmama ni, wannan shine zai girmama ka? Ai za ka yi abin da zai girmama ka ne sai ya girmama ka, ko ba haka ba? Don haka sai mun koma muna girmama junanmu, muna yin abin da za mu girmama junanmu. As far as muka ci gaba da zagin juna, muna aibata juna, ba ranar da wani zai ga girman wani, ko mun tsufan mutum, ko ba haka ba ne? Dan amma daga sanda muka koma muna girmama junanmu, to daga lokacin fa duniya duk wayannan mugayen da muke fama da su, idonsu zai dawo kanmu, za su ce, "A, wayannan sun dawo da ƙarfinsu." Daga lokacin duk wani matsala da muke fama da ita, Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Sannan na ƙarshe, mu matasa ya kamata mu sani mu ne gobe, mu ne goben kowace al'umma. Wallahi, amma kuma mu sani babu wani freedom, menene, 'yanci da aka taɓa samu a kyauta. Ko addinin Musulunci da ya zo farkon shi, za ka ga ai ba sauƙi aka kafa shi ba. Kowane addini ma da ya zo ai ba sauƙi aka kafa shi ba. Don haka dole sai mun jajirce, mun tashi da neman ilimi, ko ba haka ba? Sannan kuma mu cire tsoro kamar yadda Sayyada ta faɗa. To daga lokacin Allah ya yarda, Allah zai ba mu mafita. Wannan shine a taƙaice. Allah ya ba mu ladan wannan zama, abin da muka gaya daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure Allah shi gafarta mana.
Amin Maulaya.
اللهم سلمنا من المؤذيات وجدنا على الخيرات وارزقنا الحسنات وأسعدنا في الحياة وبعد الممات يا ولي الخيرات يا رفيع الدرجات يا رب الأرض والسماوات بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والذريات وأزكى تسليمات والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Na'am. Bismillahir. Kamar yadda Sheikh Khalifa ya bayanansa masu ƙayatarwa da fahimta da yake da shi nuna cewa kada a yi sulhu da 'yan ta'adda.
To Shehu.
Wanda ɗazun kafin mu kulle bayanan da muka yi, mun ji ayan da Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa in uridu illa al-islaha mastata'tu.
Na'am.
Abin da nake so shi ne in samar da sulhu.
To Shehu.
Kuma da abin da zan yi shi ne sulhu. Kuma Malam Khalifa yana cewa idan aka yi, aka yi ba a yi nasara ba, sai kawai a ci gaba da yi. Gaban ayan nan fa Allah ya ce ne, wa ma tawfiqi illa billah. Ai gamdakatarin Allah.
Ƙwarai.
Na haka kai abin da aka ce raguwar na Allah ne.
To.
Zai iya zama ko ba a yi ba ma Allah ya ba da zaman lafiya. Zai iya zama ana Allah ya ba da. Kaga yin da na Allah ne. Kai naka shi ne kai.
Ƙwarai.
Kaga kuma ba za a yi ba. Amma idan kai ka nuna cewa ka shirya neman zaman lafiya, za a ce to yanzu ga zaman lafiya.
Allahu Akbar.
Wanda kuma abin da Malam Khalifa bai gane ba shi ne.
To.
Yanzu idan aka ci wa'innan yaƙin nan.
Na'am Shehu.
To, ina za a same su inda duka suke ga sun haɗa su ko gaba ɗaya da 'yan ta'addan na Najeriya ce ga sun.
Malam Bashir.
Shi ne.
Malam Bashir.
Tunda ba uniform suke da shi wanda za su ce 'yan kidnappers ba ne, a gane ba. Kaya za ka ga sun sa maka na sojoji. Wanda kuma ka san wannan sojojin su ne wanda ka yarda da su masu kiyaye ka. To mutum ya sa maka kayan su, za ka yi tsammanin cewa a wannan zai taimake ka, ko zai ga an taimako daji.
Malam Bashir.
Domin za ka yi ce mutum da ya yi ya gano da shi nan taimaka mu. Bai san ma su ba ne. Kaga kenan irin wannan al'amura, al'amari ne wanda ba a san yadda za a gudanar ba. Amma idan aka ce za a yi sulhu, sulhu ne zai taimako. Amma in yaƙi ne da sun aka fara yaƙi, wancan za su yi, za su koyi, an gama da wancan sai su ƙirƙiri waɗanda suka fi wannan tsanani domin su yi yaƙi. To kaga kenan yin yaƙin ba shi ne maslaha ba. Maslaha shi ne a zauna lafiya, a yi sulhu, a bi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na babban sadaka shi ne Islam. Na wannan shi ne abin da nake faɗa. Haka muna fata Allah ya dace da mu kuma Allah ya zama da mu da haɗin kai kuma ya zo da lafiya kuma ya samar da sulhu tsakanin mu da 'yan ta'adda.
Amin.
Manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
To, wanda Sagir ya yi addu'a sai a yi sauran addu'o'i.
Na'am.
Allah shi kuma.
Okay.
Addu'a.
Muna cikin addu'a.
Let us pray.
Yeah.
Almighty everlasting Father, God the creator of heaven and earth. Lord, we thank you for bringing us from our various destinations to this great location. And for the program today, we pray that all the words from you we have heard today, we should abide by it. Let us not only be those who hear the words, but let us also be those who will do the word.
Amen.
So, Lord, as we are going back to our various destination, we pray that may you take us to our destination without any form of accident or injury.
Amen. Amen.
We ask and pray this through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Amin.
Amin.
Fatiha, alhamdulillah.